Malam Ibrahim Shekarau ya yi aiki, Ganduje ya yi aiki, Kwankwaso ya yi aiki. Idan Abba bai da aikin da zai wa jihar Kano sai rushe-rushe, to ni Ali Maɗagwal zan ba shi aiki. Akwai aikace-aikace barkatai, muna da 44 local government a jihar Kano, kuma dukansu kowanne sun ba da goyon baya wajen zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, musamman ma maƙotanmu ƙauyuka. Alhaji Sharfaɗa, ni bana amai in lashe. A matsayina, kamar yadda nake faɗa kullum, ni ɗan Kwankwasiya ne, kuma abin da mai girma jagora ya koyar da mu shine duk inda aka ga ba daidai ba a yi magana. So ni abin da nake gani, gwamnatin jihar Kano wannan rushe-rushen da take yi, Kano dai Malam Ibrahim Shekarau ya yi aiki, Ganduje ya yi aiki, Kwankwaso ya yi aiki. Idan Abba bai da aikin da zai wa jihar Kano sai rushe-rushe, to ni Ali Maɗagwal zan ba shi aiki. Akwai aikace-aikace barkatai, muna da 44 local government a jihar Kano, kuma dukansu kowanne sun ba da goyon baya wajen zaɓen Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamnan jihar Kano, musamman ma maƙotanmu ƙauyuka. So yana da kyau a ce akwai aikace-aikace da yake wannan ni ganau ne, ni ba jiyau ba. Akwai ƙauyukan da na rantse maka da girman Allah, Malam Sharfaɗi, ruwan sha sai sun yi tafiyar kilomita 15 suke nemo shi su kawo inda za su sha, kuma a cikin Kano ne. So su mutanen ƙauye su ba za a taimake su ba? Akwai inda suke buƙatar gada a ƙauye. Ni a matsayina na ɗan cikin birnin Kano, tunda kowa ya san a tsakiyar Kano aka haife mu, duk aikin da za a yi a jihar Kano in dai abin ni ne an riga an gama shi. Wayannan mutum ukun da na lissafo maka, Malam Sharfaɗi, duk sun gama yi wa cikin birnin Kano aiki. Gada ce yanzu ba ma buƙatar ta. Yau abin da muke buƙata, kamar yadda ne magana a baya, shine a sama matasa aikin yi, sannan kuma ga maganar shaye-shaye da ya addabi jihar Kano, ga kwacen waya, sannan mutanen ƙauye suna cikin bala'i. Yanzu ka duba lokacin da muka shiga matsala ta wannan canjin kuɗin, na rantse ma da Allah mutumin ƙauye da yake da kuɗi tsofaffi sai ya zo binni sannan ya iya canza su. Ko bankuna wannan babu su. A zo ai abubuwa, yanzu an wuce wannan siyasar ta da ta gaba da ƙiyayya da hassada. Yanzu lokaci ne da matasa ya kamata su gane lokaci ne na ci gaba. Yanzu lokaci ne na ya za a yi ka jawo wa yankin ka ci gaba, ba wai a zo ana koya maka siyasar gaba da wani ba. Ni inda na ga mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yana gaba da sauran 'yan siyasa da suke siyasa tun shekarun baya, da sai in yi, amma ba haka ya koyar da mu ba, kuma ba akan haka muke ba. Ni duk wanda ya aiki a jihar Kano zan ce ya yi aiki, ba wanda nake gaba da shi kuma ba wanda nake hasadar aikinsa. Abba Kabir Yusuf, maganar da na faɗa, wannan maganar ta rushe-rushen nan ba shine mafitar jihar Kano ba. Akwai aikace-aikace da yawa a jihar Kano da yake a gabansa. Hanyoyi babu su masu kyau a ƙauyuka. Ka je ƙauyuka ka ga yadda suke, hanyoyinsu ba kyau, ba su da makarantu, ba su da asibitoci. Wani zubin mutum za a ga ya fara rashin lafiya a ƙauye, sai dai a je a yi ta mai jike-jike da magungunan da bai dace ba, har sai rai ya yi halinsa. Ya kamata a ce a yi asibitoci a ƙauyuka, a yi musu hanyoyi da za su samu, a inganta musu harkokin nomansu da wasu abubuwan. Amma sai a zo kawai ana ta rushe-rushe. Mai rushe-rushe.
Wannan rusau ɗin ya ritsa da wani waje da ka samu ne a gwamnatin APC da ta gabata?
Ni babu wani guri da zan ce wai an rushe wanda ni nake da wani ko makusanci na ko wani wanda na sani wai ya sai wani guri da gwamnati da yake wannan. Ni ina faɗar abina ne har ga Allah kuma har zuciyata. Ni a matsayina na ɗan Kwankwasiya, kuma Kwankwasiyan nan a haka aka gina ta, duk wanda ya zo ya nemi ya canza mata tsari, mu za mu baran-baran da shi.
Amma wasu na cewa wai kana yin wannan maganganu ne saboda ka nemi ganin shi sabon gwamna baka samu ganin shi ba.
Yau har Ni ban nemi ganin sa ba, kuma ba zan taɓa neman ganin sa ba ma. Ya kwantar da hankalinsa, jihar Kano ni babu wani, ba ma nan ba, akwai gwamnoni da yawa da ne mu'amala da su. In kaga gwamna na je inda yake, shi ya ga damar in zo, kuma zan ba da shawara har a zuciyata, abin da na sani wanda yake damun al'umma zan gaya masa. Na yi mu'amala da gwamnan Zamfara Matawallen Maradun har ya sauka, ina jin bai fi sau biyu ba ma na taɓa. Kuma ni duk zuwan da nake ma ba ni nake kai kaina ba, kira ake in zo. Saboda haka ba na buƙatar sai na je government house in ga gwamna. Me zan je ya min? Ina da sana'a, ina harkokina, ina business ina. Ni ɗan kasuwa ne, in baka sani ba yau in gaya ma, Malam Sharfaɗi, ni ɗan kasuwa ne, ina harkokina da nake samun ci da sha da komai. Kawai magana ce ta gaskiya, in ta zo a faɗe ta, ko za ta yi ma ɗaci ko.
Ko ba za ta yi ma ɗaci ba, ni ina ganin rusau a jihar Kano ba shi bane mafita. Mutanen ƙauye, mu da muke 'yan binni, an yi mana aikace aikace, an yi gadoji, an saka fitilu, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Su kuma mutanen ƙauye an bar su cikin duhu, an bar su ba ilimi, an bar su babu asibiti, an bar su babu ruwan sha mai kyau. Saboda haka a je a yi wa mutanen ƙauye aiki.
Amma wai me yasa baka yi ba gwamnan ba kan dawo da kunna fitilun titi, dawo da asibitin Hasiya Bayero, dawo da makarantar gyaran hali ta Kiru?
Duk wannan abubuwan da ya dama akwai su, kawai kunna ne fa kashe, kunna ne kashe, ba sababbi aka saka ba. Ka gane ai maganar da nake gaya maka, Malam Sharfaɗi, ba wai magana ce ta adawa ba. Kwankwasiya fa muke, mu fa 'yan Kwankwasiya ne. Kuma ita Kwankwasiyan nan, mai girma Shak Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya gina ta ne akan ya za a yi al'umma ta ci gaba. Saboda haka wannan maganar da nake gaya maka, oke, saboda su 'yan ƙauye ba su da waya da social media da in an yi abu za su yayata shi, yasa sai a bar ƙauye sai a zo binni ai ta yin abubuwa na riya wanda za a nuna a duniya a ce ai gwamna ya yi ƙoƙari, can mutanen ƙauye suna cikin masifa, suna cikin bala'i. To ni wallahi bari ka jin gaya ma, idan ba na daga yau ni Ali Madagwal na zama wakilin 'yan ƙauye wallahi. In dai a gwamnatin nan ne, dole a zo a duba ƙauye, saboda suna zaɓen, sun zaɓi Abba kuma sun ba da ƙuri'ar su. Saboda haka dole a zo a yi musu aikin da za su gani su yaba.
Kenan za a iya cewa kai yanzu Madagal Kwankwasiya ta tsohon gwamna Kwankwasa kake yi, ba ɓangaren sabon gwamna ba?
A'a, Kwankwasiya ba ta da wani ɓangare. Ni ba na ɓangaren wani waye waye, ɗan Kwankwasiya ne ni, kamar yadda na gaya maka. Ni ɗan Kwankwasiya ne. Ba wai ɗan Kwankwasa kawai, ɗan Abba kawai ba, ɗan Kwankwasiya. Ina gaya ma wannan magana, ni ɗan Kwankwasiya ne. Kuma Kwankwasiya aka ce ci gaba, ko ba haka bane? Raya karkara, ina ne, a taimaki ilimi, a taimaki lafiya, a taimaki duk gasu nan muna da su. Ba wai rushe Kano ya kamata a zo a yi ba, gina Kano ya kamata a yi, malam. Yawwa, sannan ina daɗa kira ga matasa, da Allah da Annabi su yi ƙoƙari kada su yi siyasa ta hauka, ta jahilci, ta gaba, saboda manya-manyan shugabanninmu ba gaba suke da junansu ba, 'ya'yansu abokanan 'ya'yansu ne, iyayensu abokanan juna ne. Muna gani su mai girma Sanata Kwankwasa da Shekarau suna zaman lafiya, shi ma Ganduje da Shekarau suna zaman lafiya. Kawai siyasa ce da bambancin ra'ayi ya haɗa su, kuma haka siyasa take dama. In ra'ayinka bai zo ɗaya da mutum ba, za ka fito ka faɗi naka ra'ayin, shi ma ya faɗi nashi, amma wallahi ba gaba suke da junansu ba. Ina daɗa kira ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan uwana matasa, kada ku bari a mai da ku 'yan bangar siyasa. Kamata ya a zo a kawo hanya ta ci gaba wanda za su amfana. Wannan shine kawai.